Minal Walamin, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda suka ɗunguma gaba ɗayansu suka koma gida har da Farda ba a barta ba. A littafin da gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Zi Yabo, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Al'amin abun ya bashi mamaki, Al'amin mamaki yake sosai. So Farda is his second cousin, jinin shi ce. No wonder ya ji ta a ran shi sosai. Su ya Mubarak gidajensu suka wuce gaba ɗaya. Ya faɗa wa Ummi tsakaninsa da Farda da za ta riƙa aiki a Consilio ɗin shi. Ummi ta ji daɗi sosai, ta ce ta dawo gidansu kawai da zama. Hakan ya ma Farda daɗi, za ta zauna kusa da Al'amin kuma cikin 'yan uwanta. Ummi ta kira mahaifinta ta sanar da shi, ya ji daɗin, hankalinsa ya kwanta sosai. Dama bai so zuwanta Najeriya ba, sai da aka yi ruwa aka yi zuwa aka yi tsaki tukun ya barta ta taho, tare da gargaɗin ta riƙe mutuncin ta kar ta kuskura wani abu ya faru da ita. Ɗaki ɗaya aka ware mata, a nan za ta dinga zama a gidan. Minal kam tana ta murna ta samu sista a kusa da ita. Tunda ta tashi gidansu babu macen da ta taɓa zuwa ta zauna, sai fa matan yayyenta su zo yini, ba dai kwana ba kam. In har kwana ne to ita kaɗanta. Khalil ya shirya zuwa gaida Al'amin da taya shi murnan wannan babban abin da ya samu. A harabar gidan ya tsaya ya kira Minal ya ce gashi ya zo. Fuskarta ta ƙara gyarawa, ta ɗauki veil ta yafa, ta feshe turarenta mai ban ƙamshi mai sanyin ƙamshi. Idan ba wai ka zo dab da ita ba, ba za ka taɓa jin ƙamshin wannan turare ba. Ummi ce ta hana ta fesa turare mai ƙarfi idan za ta fita ko za ta je wani wuri, domin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk matan da suke fesa turare to su fesa wanda babu wanda zai ji in ba namijin da ke kusa da su ba. Wanda shine abun da yake a hadisi. My babe, kullum ƙara kyau kike, me sirrin? Kai ya Khalil, ta faɗa tana riƙe fuska jin kunya. Allah baby na, kina yin kyau sosai. Ya faɗa tare da dafe ta da ido, yana jin son sa, son ta yana ratsa shi ta ko'ina. Kan kujeru da ke harabar gidan daga gefe suka zauna. Ta miƙe ta shiga kawo mishi abun motsa bakin. Ya bi bayanta da kallo yana sauƙi ajiyar zuciya tare da addu'ar Allah ya nuna mishi ranar da za ta zama mallakin shi. Yana cikin tunanin ta dawo riƙe da tire ta ijiye a gabansa. Ta zauna, ina yayanmu? Ni fa shi na zo gaisarwa ba wurinki ba. Ya faɗa cikin sigar tsokana. Ta ɓata rai ta ce to, bacci yake, sai ka koma. Ya sa dariya ce my baby sarkin fushi. Ni dai wasa nake miki, wurinki na zo. Ta yi ɗan murmushi, ta ɗauki kofi ta zuba mishi lemu a ciki. Al'amin bacci yake na huce gajiyan da ya yi. Ƙarar wayarsa ta tashe shi, san ma ya mamanta ya saka ta a silent. Wani tsaki ya ja wayar ya yi receiving tare da kanga wayar a kunne. Hello baby na. Mata me yasa ma ba kwa da aji ne wai? Ke kuma ma daƙiƙiyar ina ce? Yana faɗa haka kawai bai jira amsar ta ba, ya kashe wayar tare da jan dogon tsaki. Kullum matan da ke kiransa sun fiya ƙirga, daga mai cewa baby na, sai mai cewa meye nata, sai mai cewa ya kake, waye waye. Ina jin na kusa, ina ganin na kusa na canza sim. Mata ba sa da aji sam, ya faɗa cike da takaici. Toilet ya shiga, ya brush, ya watsa ruwa, ya saka kayan shan iska. Gashin kansa ya ɗan taje ya kwanta lub a kansa. Waje ya fito domin ya sha iska a halin da yake ciki yana buƙatar hutu tunda dai sun hana shi bacci, ko in ce sun ɓata mishi baccin shi da yake cikin jin daɗi. Gabansa ne ya wani mummunan faɗuwa, numfashinsa ya ɗauke na wasu sakanni ganin ƙanwarsa da wani suna hira cikin salon soyayya. Jikinsa har rawa yake, ya ƙarasa wurinsu, lafiyayyen mari ya wanke ta da shi. Yaushe kika lalace Minal? Har kin yi girman da zaki tsaya da saurayi? Magananta ta gagara yin cewa komai. Kenan magana ta ya tashi a banza? Duk abubuwan da nake yana tashi a banza kenan? Eh? Dafe kuncinta ta yi, hawaye na bin fuskarta. Tamkar a mafarki haka take gani yau yayanta ya mare ta. Tun tana karama ko ta nuna ko ya nuna ta da yatsa bai taɓa ba. Rumtse ido yayi yana jin zafi da raɗaɗi a zuciyarsa. Khalil kam kasa cewa komai yayi, ya tsaya kallon ikon Allah.
Tashi ka bar gidan nan kafin na yi ƙasa-ƙasa da kai. Ya faɗa cikin tsawa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Khalil ya miƙe ba don ya ji tsoron Al'amin ba, sai don a zauna lafiya. Ya san bai san waye ba, bai san an san shi a gidan ba, shi yasa ya yi reacting this way. Minal a guje ta shiga gida tana kuka, ta faɗa jikin Ummi. Lafiya? Ki gaya mun me ya faru. Kukanta ta ci gaba, ta ma kasa magana. Al'amin ya shigo yana huci. Ummi, yanzu ya dace ku bar Minal ta fara soyayya? Idan ba mu barta ta fara soyayya ba yanzu, yaushe ne za mu barta? Shekaran ta 18 fa. Bata saka ta za mu yi a gaba mu dinga kallon ta, ko kuma me kake son mu yi mata? Zuciyar shi ya ji ta ƙara arzuƙa, bai ce komai ba, ya fice kawai a ɗakin. Ummi ta bi bayan shi da kallo tana faɗin, yau ni na ga ikon Allah. Ta dawo kan Minal, ke kuma ki kama min bakinki. Miƙewa ta yi ta fice a ɗakin tana kuka da shishsheƙa. Kicibus ta yi da shi a bakin ƙofa. Rungumo ta yi a jikin shi, a tare suka ji wata natsuwa ta saukar musu. Zan iya jure komai a rayuwata banda kukanki. Ki taimaka min ki daina. Lamo ta yi a jikin shi, ita ba marin ya dame ta ba, fushin da ya yi da ita, ran shi ya ɓaci. Yayana, ka yi haƙuri don Allah. Zan haƙura, amma sai kin daina kuka. Ta yi saurin share hawaye. Ya raba jikin shi da nata, ya ce, gaya mun yaushe kika fara soyayya. Bata ɓoye masa komai ba, ta zayyane mishi tun daga farko har zuwa yanzu. Al'amin haka nan ya ji ran shi na ƙara mishi ba daɗi. Ya daure ya ce, ki kula da kanki ƙanwata. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin yayana, ta faɗa tana kwantar da kanta akan kafaɗar shi. Ko da ta shiga ɗaki ta duba wayarta, miss calls na Khalil ta gani, numban shi ta yi dialing, ringing ɗaya ɗaga. Hope lafiya, my babe? Hankalina ya kasa kwanciya. Lafiya lau, komai normal, ya fahimta. Alhamdulillah, yayanki akwai zafi. Dariya ta yi, san ma ba ta son laifin yayanta. Nan suka shiga hirar soyayya tsakankanin su. Farda na ganin yadda Minal ɗin ke yawan waya da Khalil akai-akai suna shan soyayya, but ita da Al'amin san ma ba haka ba. Bai damu ya kira ta ba, ko kiransa ta yi ba sa wata doguwar hira, bare ma kalaman soyayya. Sau da yawa takan ce da kanta, anya yana son ta? Wata zuciya ta ce, yana son ki mana, tsabar miskilanci ne haka. Sai ta ji hankalinta ya ɗan kwanta. Wani fim ne yake kallo tare da Minal na soyayya, yadda wasu masoya ke wahala akan son juna. Tsaki ya ja ya ce, shirmen banza, banda fim yaushe mutum zai kamu da son wani har haka, har da masu ciwo. Minal da ke kusa da shi ta ce, a gaske ma yana faruwa fa yayana. So masifa ne, musamman idan ya maka mugun kamo. Ke, har so kika sani? Ta yi dariya don gani take tana son ta san so akan Khalil. Wannan duk shirme ne. Canza mana channel abeg. Bata ce komai ba, ta canza. Tana mamakin yayan nata. Kenan ba wani so yake ma ya Farda ba, har ta ji ma ta bata tausayi wallahi. Yadda ta fuskanci tana tsananin son ya Lamin. Ya kamata a ce ko babu komai, shi ma yana ƙaunar ta ko ya yake. Zaune yake a tantsame a ofis ɗin shi. Tsayawa bayyana muku kyau da tsaruwar shi ƙauyanci ne. Kowace kawai ta ayyana a ranta. Designs yake dubawa a system. Doorbell ce ta yi ƙara. Wata ƙaramar kwamfuta ta nuna mishi mutumin da ke tsaye wajen bakin ƙofa. PA ɗin shi ne. Wani ɗan remote kawai ya danna, ƙofar ta buɗe ya shigo. Cikin risinawa ya ce, "Sir, ka yi baƙi." Su waye? Daga federal government. Ka ce to su shigo. Ya faɗa ba tare da ya ɗago kansa daga kallon system ba. Okay sir. Dattawa ne su biyu cikin shigar kamala suka shigo. Al'amin ya tarbe su cikin girmamawa. Bayan sun gaisa suka mishi bayanin contract da suka kawo mishi, wanda idan ya yi yadda ya kamata zai samu maƙudan kuɗi. Ya karɓa ba tare da ya fargabar samun wata matsala ba. Su ma ba su da shakku akan hakan. Domin sun yarda da aikinsa 100%, sun san ya ƙware. An yi bikin Habib, ba a yi wani shagalin biki ba, ɗaurin aure kawai aka yi da yinin biki, aka kai amarya gidanta. Habib har yanzu ya kasa cire Minal a ransa. Amarya musamman baya wani marmarinta. Sun gama tabbaɗewa a waje, sun gama yin duk abin da ya kamata a waje wanda za su same shi a cikin gida. To, ‘yan mata, ku yi ƙoƙarin riƙe mutuncinku da kai budurcinku gidan miji. Wallahi miji ba zai taɓa ganin ki da daraja ba, musamman wanda kuka tambaɗe a waje ba tare da kin kai masa budurci gida ba. Ta Allah Ubangiji ya ƙara kiyayewa. Yau Asabar duka ilahirin gidan sun taru a gida. Duk Asabar suna haɗuwa ne duka. Ya Mubarak yaransa guda biyu, Jauhara da Jawad. Ya Hafiz ma na da yara biyu, Sultan da Ajab. Mujib na da ɗaya, Safina.
Fahad ma ɗaya Haidar, matarsa na da tsohon ciki amma haihuwa yau ko gobe in Allah ya so. Hira suke cike da nishaɗi, jikokin na wasa a harabar gida. Motar Al'amin ce ta shigo, bodyguard ya sauri ya fito ya buɗe mishi ƙofa. Cike da ƙasaita ya fito, murmushi ya yi ganin yadda gidan ya cika da yara. Yanzu nan duk jikokin Baffa ne? Allah ya raya, ya furta a fili. Cakule ya raba wa yara, suna ta tsalle da murna da farin ciki. Sallama ya a falo, duka suka juya suka kalle shi tare da amsawa a tare. San ma baya son hayaniya, gashi ya taro gajiya, ɗakinsa ya wuce. Rigar sama ya cire ya faɗa kan gado yana sauƙi ajiyan zuciya tare da faɗin ya Allah. A can ya bar Farda bata gama aikinta ba, duk da wuri ɗaya suke aiki, kowa tafiyarsa daban yake, dawarsa daban. Minal ta yi sallama riƙe da tire na abinci a hannu, ta ijiye a gabansa. Yaya na sannu, yauwa little sister, ya faɗa yana ɗagowa. Ga abincinka nan na kawo maka, na san ba za ka iya ci a falo ba. Ya yi murmushi ya ce, "Thank you, my one and only." Saukowa ya yi ƙasa, ta yi serving ɗin shi ya ce, "Ɗauki cokali mu ci." Ba musu ta ɗauka cokali suka fara ci. Tunda ya dawo Minal ke dafa masa abinci, baya cin abincin kowa sai nata. Baya cin abincin kowa tunda ya ɗanɗana garɗin abincinta shikenan ya sanya shi a gaba, to abincinta shine abinci. Duk wanda ya abinci ba daɗi yake ji. So ita ce kuka ɗinsa, mai girka masa abincin da yake ci. Ƙanwarsa ta ƙure abinci, yaushe zai tsaya yana cin abincin wani? Babu wannan maganar. Ba wanda zai iya girka masa abinci ya ci shi. Tsaye yake gaban dressing mirror ya gama shiri yana shafa cufflinks. Minal ta shigo, da murmushi ya kalle ta. Sanye take cikin rigar bacci iya gwiwanta, da alamu ma daga bacci ta tashi. Ta ce, "Yaya na, har ka shirya? Gashi yau na makara wurin haɗa maka breakfast fa." "Ba komai little sister, but ya aka yi ma baki tashi da wuri ba?" "Jiya ban yi bacci da wuri ba." "Kina me?" "Waya," ta faɗa tare da saka hannuwa tana rufe fuska alaman jin kunya. Wani abu ya ji ya soki zuciyar shi tamkar an caka masa da wani abu. Take fara'ar da ke kan fuskar shi ta ɗauke. Briefcase ɗin shi kawai ya ɗauka ya raɓa ta gefen ta zai wuce. "Yayana," ta kira shi cikin sanyin murya. Banza yayi da ita ya wuce abun shi. Binsa ta yi da kallo. "Na ɓata wa yaya na rai ko?" Ta faɗa a fili kamar za ta yi masa kuka. A falo ya ci karo da Farda. "Al'amin, please mu tafi tare. Motar da ke kai ni ta lalace." Kallo bata ishe shi ba, balle ya amsa mata. Yayi gaba abun shi. Yau waya ma bata masa, yau wa ya ɓata masa rai? Ko kuwa 'yan miskilancin ne suka motsa? Bodyguard ɗinsa na ganin shi ya fito da sauri ya buɗe mishi ya shiga. "Uban me kake jira?" Ya daka ma direban tsawa da sai da ma tsawon ta gigita shi. Jiki na rawa ya ja mota suka tafi. Farda ta fito kenan, ita direba ya gani a tsaye. Al'amin shi ma ya san ita ce. Baƙin ciki da haushi. Ita ce direba ya gani ya sa ya tsaya. Amma kuma gashi an bashi umarni ya ja ya tafi. Baƙin ciki da haushi. Ta rasa ma me za ta yi. Al'amin ya san ita ce, amma haka yi musu haka. Kamar ma ta yi kuka ta fito ta nemi Napep. Tun daga gate ma'aikata ke gaishe shi cikin girmamawa har da ma tsofaffi. Babu wanda ya amsawa. Ganin haka yasa suka sa ran ogan nasu ma a ɓace ran shi yake. Suna ja da baya, karo ya ci da wani ya kwashe shi da lafiyayyen mari. Riƙe kunci ya cikin al'ajabi da ɓacin rai. Al'amin ya wuce abun shi. Zama ya kan kujeran ofis tare da kwantar da kai. Me ke damunka? Me yasa kake jin zafi idan ƙanwarka ta kula wani ba kai ba? Ya jefo ma kanshi tambayoyin da duk iya tunaninsa bai gano amsar wannan tambayoyin nashi da ya ma kanshi da kanshi ba. Tsaki ya ja tare da fusgar da iska ta bakin. Ya jawo fayil na contract na FG. Yau ya kama su tattauna da Farda, gashi ma baya son magana da kowa, but ya zama dole ko don ci gaban kamfani. Wayar shi ya jawo ya kira ta, ringing biyu kawai ta ɗauka. "Where are you? Kin san bana son delay." "Ina inda ka bar ni." Wani wawan tsaki ya ja ya kashe wayar. Ta bi wayar da kallo tana murmushi. Dama so take ran shi ma ya ɓaci. Tana ofis ɗinta akan contract ɗin da take dubawa. Almost awa guda sannan ta miƙe ta nufi ofis ɗin shi. Ran shi ya kai makura wurin ɓaci, baya son ɓata lokaci, komai yana so a yi shi ne on time. Yana ganin ta ta ƙara da ɗan ƙaramin system ɗin yana kallon ta. Tana danna doorbell ya ƙi buɗewa, kusan minti 20 tana tsaye. Tsaki ta ja ta juya za ta koma, ya danna ƙofar ta buɗe. Duk da ranta ya ɓaci ta shigo da murmushi, za ka rantse ma bata ci haushi ba. Ya ƙara jin haushi. Lallai yarinyar nan, ya faɗa a ransa. Sannu da aiki.
Ta faɗa tana jan kujera ta zauna, tamkar bai san ma da zamanta a wurin ba. Ya ci gaba da sabgogin gabansa. Ganin ba magana zai mata ba ta ce, "Ga designs da na yi, ka duba ka gani ko sun yi." Ɗagowa yana dubawa cikin system. Da kai ya yi mata alamar sun yi. A ranta ta ce, "Banda Allah ya jarabce ni da son ka, wallahi I will not take this." "Oh, really?" Ta ji ya faɗa. A razane ta ɗago tana kallon sa. Da ya yi tamkar ma ba ita yake ba. Kawai sai ya ci fiska. Bata ɗauka maganar ta fito fili ba ne shi yasa. Bayani ya shiga yi mata da hannu, sai abun da ya zama dole yake magana. "Ba a taɓa yi min abun nan irin na yau ba," Mahfuz ya faɗa. Ka san halin oga da zuciya. Me ya na mishi ne ma da na yi deceiving mari a gaban mutane? Ko shi ubana ne oho, wallahi he will regret daga hannuwansa da ya mare ni. Ya faɗa yana huci. Yana takama da kuɗi ko? Sai na yi ruining life ɗin shi. Minal rai ba daɗi haka ta wuni. Ta yi ta kiran Lamin ya ƙi ya ɗauka. Lunch ta haɗa masa, ta kira direba ta ce ya kai mishi. Chatting da suka yi da Khalil ne ya rage mata ɗan damuwa da take ciki. A kullum ƙara son Khalil take, tana jin ta yi sa'a saboda ƙaunar da take samu a wurin Khalil, domin Khalil na bata kulawa, duk wani kulawa da ɗiya mace take nema to Khalil yana bata. Tare suka dawo da Farda, Minal ta zauna a falo, yayi tamkar bai ganta ba. Ya Farda, sannu da zuwa. Yauwa sissa, ke kika ɓata wa yayin naki rai yau ko? Eh, laifinki ya shafe mu kenan. Ya Farda, kawai fa dan jiya fa ban yi bacci da wuri ba. A'a Minal, kin masa wani laifi. Rashin bacci ba zai sa yayi wannan fushin ba. Allah Farda, shine kawai. To shikenan, kun fi kusa, ta faɗa ba don ta yadda ba. Ita kan Minal ma har ga Allah ma ta ɗauka hakan ne. A ɗaki ta same shi, daga shi sai singlet da boza. Bai ji komai ba, ko ta yi tunanin komawa a gida. Ko ta yi tunanin komawa a ganinta yayanta ne. Kuskuren da yawa da mata ke yi, ko in ce iyaye ke yi, ko da yayanki ne ko kuma wani naki, to ya kamata a ce in har kusancin ba muharrami namiji ba, wato mijinki ba, to kowane ne. In na ce kowane ne, ina nufin kowane ne. Ki riga da kin zama baliga. To don haka akwai jini a jikin shi, akwai kuma shaiɗan a tsakani, akwai kuma jini ke ma a jikinki. To kowa yana da shi a ran shi. So ba wani maganan wannan yayana ne, ba wani maganan wannan ƙanina ne, ba wani maganan wannan babana ne ma, bari in gaya miki. Ta saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye mu. So mu ci gaba da labarin mu. Zubewa ta yi gaban shi tare da kama hannuwansa ta ce, "Please yaya na, I'm sorry, ba zan ƙara ba." Wani yar ya ji, ya janye hannuwansa daga riƙon da ta yi mishi. Ya ce, "It is okay, thank you yayana," ta faɗa cike da murna. Toilet ya shiga ya watsa ruwa, ta fito falon. "Alamin, sai na aure ka. Son ka yanzu na fara, sai yadda nake maka ba za ta tashi a banza ba," Lailan ta faɗa tana kallon hoton shi a wayarta. "Tsawon shekaru na nisan ta kaina daga gare ka, yanzu zan dawo rayuwarka. Duk macen da ta ce ta raɓe ka, to wallahi sai na tarwatsa rayuwarta gaba ɗaya. In har ma bata fita dan ranta ba, to za ta fita dan wahala." Ke da wa kike ta magana ne wai? Mamanta ta tambaye tana shigowa ɗakin. Babu fa kowa momi. To ki fito, daɗin ki na nan yana kiran ki. Ƙaton hijabi ta saka. A gaban iyayenta zaka rantse baiwar Allah ce wacce ba ta aikata komai. Amma fa in bayan babu iyayenta, sai shiru. Durƙushewa take a gaban babanta ta lanƙwashe ta zama tamkar wata ustaziya. Laila, kin gama makaranta, kin fara aiki. Abu na gaba shine fa aure. Ya kamata ki fito da miji. To daddy, insha Allah. Yawwa, shine na kira dama na gaya miki. To, ta miƙe ta koma ɗaki. A ranta tana ayyana ba da daɗewa ba za ta kawo musu Al'amin a matsayin wanda ta tsayar. Ta san iyayenta za su yi murna in suka ji Al'amin, su yi alfahari ma kuma da ita. Kowa a garin ya san waye Al'amin. Ga iyayen nata da son abun duniya, duk da tarin duniya da Allah ya ba su, to babban damuwarsu shine kar su kuskura su je inda ba a fi su ba. Laila ba da good result ta gama makarantanta ba, hanyar iyayenta suka yi mata, suka samar mata aiki a wani kamfani domin dai abubuwa su tafi yadda suke da buƙata.
Kamar yadda suke so ‘yarsu ta zama tana da aikin da take yi na musamman, domin ba sa son abin da zai maida su baya a kowane al'amari. Ki gaggauta fita rayuwar Alamin kafin nan na yi miki illa. Text ɗin da ta karanta ta sake karantawa. Ko wace ce wannan bata da hankali? Ta yi naci bai kula ta ba. Shine za ta mun barazana ko? Cewar Farda ta ja siririn tsaki. Ta tada kabbaran sallah, dama sallah za ta yi, ta ji ƙarar saƙo sai ta tsaya dubawa ta ga saƙon na menene. Ashe kuma saƙo ne wanda zai sa in ta karanta shi sai ta yi addu'a a sallah, ta roƙi Allah ya yi mata tsari ta mummunar ƙaddara. Minal Walamin, Anti Aisha, Anti Zee Yabo dai zan ce ko ita ce ta rubuta. Wanda Anti Amina ta ce in karanta maka shi. Ni kuma sai na yi shiru na gagara cewa komai saboda na san na aikata babban laifi. Amma mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sadiq Namiji One, shugaban bare-bare, shi ne ke karantowa.